Tsakanin jagororin Najeriya da Nijar, biyo bayan wasu kalamai da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Abdulrahman Tchiani, na zargin Najeriya ta haɗa kai da ƙasar Faransa don bawa ta'addanci gindin zama tsakanin ƙasashen biyu.
Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake, ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa.
Sai da kuma gwamnatin Najeriya ta ce waɗannan kalamai na shugaban ƙasar Nijar ƙarya ce tsagwaranta da yake yi bayan ya gaza cika alƙawuran da ya yi wa ƙasar tasa. Najeriya ba ta da wani nufi na haɗa kai da kowace ƙasa domin tallafawa ta'addanci.
Ba ma yanda za a ce wai Najeriya a gwamnatance ko wasu jami'an gwamnatin Najeriya suna haɗa kai da 'yan ta'adda. Wannan magana ce ta banza, magana ce ta rashin hujja, kuma magana ce mara tushe.
Baya ga wannan, an fara shiga rana tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, biyo bayan zargin ganin bayan yankin Arewa da manufofin gwamnatin Tinubu ke bijirowa da su, inda kusoshi a yankin Yarbawa suka yi tsinke a garin Daura don yin dannar ƙirji.
In ka duba yadda tafiyar nan take daga saukar Buhari zuwa yanzu, malaman addini suna aljihu, sarakuna na aljihu, 'yan siyasa da yawa suna aljihu, har 'yan hamayyar an saye wasu, tun daga jam'iyya nan guda wanda ta riƙe ƙasar nan sama da shekara 16, kana ga an kasa barin ta ta motsi. To ina zan damu bayan na hana ku bacci?
Duk wa'annan dillalai ne. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso dillalin APC ne, abokin Bola Tinubu ne. Idan aka buga, aka kada, aka raya, APC yake wa aiki.
Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce a yanzu ya ga bayan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Abin da ke gabansa shine rashin kunyar da jam'iyyar APC ke yi, ita ma nan gaba kaɗan za su kai ta kushewa.
Sanda PDP suke rawa kai, muna jawo hankalinsu, gani suke abin na wasa ne, amma dai kun gani suka kare a jihar Kano. Yanzu ba a magana, tun da jama'iyyar ta samu 15,000 zaɓen gwamna, tana da bakin magana. Don Allah da ita ba za ta samu 15 ɗin ba nan gaba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A safiyar wannan rana ce dai aka wayi gari da wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda shugaban ƙasar Nijar na soji Abdulrahman Tchiani ke zargin gwamnatin Najeriya da haɗa kai da wasu ƙasashen waje, musamman Faransa, don sake bawa ta'addanci mafaka a wasu sassan ƙasashen biyu. Cikin faifan bidiyon, an jiyo Tchiani na bayyana yadda ƙasar Faransa ta bawa 'yan Boko Haram jiragen yaƙi, baya ga bawa 'yan ta'addan Lakurawa mafaka, duk kuwa da a cewarsa tun a baya ya sanarwa da Najeriya da kuma bawa mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu bayanin wannan hali da ake ciki, amma Najeriya ta yi kunnen uwar shegu da wannan rahoto.
Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba. Wannan rijejeniya budewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a budewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa. Wannan Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi kai, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne, tunda muna dibin da mu da Najeriya ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye. Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi.
Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tun da ba mu yi tsammani ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta kirkira, sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci.
Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga, shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban kasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai.
Waɗannan zarge-zarge da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi ya zo wa gwamnatin tarayyar Najeriya da mamaki, yadda ya sanya wa idanuwansa toka da ƙarairai don kawar da tunanin al'ummar ƙasarsa da suke cikin wahala a ƙoƙarin da yake yi wajen shafa wa Najeriya kashin kaji. Cikin martanin da gwamnatin tarayya ta fitar, ta ce waɗannan ikirari dai sun wanzu ne kawai a fagen tunani, domin Najeriya bata taɓa ƙulla wata alaƙa ta ɓoye ko ta bayyana ba da ƙasar Faransa ko wata ƙasa domin ɗaukar nauyin hare-haren ta'addanci ko hargitsa jamhuriyar Nijar sakamakon sauyin mulkin demokuraɗiyya da aka samu. Sanarwar ta ƙarar cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS yana nuna jagoranci na ƙwarai tare da buɗe iyakokin Najeriya domin al'umman Najeriya su ci gaba da shiga Nijar duk da halin da ƙasar ke ciki a siyasance. Rundunar sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na rundunar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa na samun nasarar daƙile ayyukan ta'addanci a cewar waccan sanarwa. Don haka rashin hankali ne a ce Najeriya za ta haɗa baki da duk wani ƙarfi na ƙasashen waje domin kawo cikas ga zaman lafiya da tsaron wata ƙasa makwabciya. Sanarwar ta ci gaba da cewar gwamnatin Najeriya ko jami'anta ba su taɓa haɗa hannu wajen bawa wata ƙungiyar ta'addanci makamai ko tallafawa wata ƙungiyar ta'addanci kai hari jamhuriyar Nijar ba. Bugu da ƙari kuma babu wani yanki na Najeriya da aka miƙa wa wata ƙasa ta tsallaka don yin zagon ƙasa ga jamhuriyar Nijar. Sanarwar ta ce ikirarin da shugaban ƙasar Nijar ya yi na kafa hedikwatar 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa a jihar Sokoto da ake zargin Najeriya da haɗin gwiwar Faransa ne suka shirya ba shi da tushe ballantana makama. Najeriya ta kasance jagaba a wannan yanki wajen yaƙi da ta'addanci tare da sadaukar da ɗimbin kuɗaɗe da rayukan sojojinta domin tabbatar da zaman lafiya a yankin tafkin Chadi. Mataimaki ga shugaban ƙasar kan yada labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz ya yi ƙarin haske dangane da wannan sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar ta ofishin ministan yada labarai da wayar da kan al'umma Malam Muhammad Idris.
Wannan zarge-zarge da ya yi ba su da hujja, ba su da makama. Zarge-zarge ne waɗanda sun ba mu mamaki ne ma ƙwarai da gaske, domin ba haka ba ne ba. Ba ma yanda za a ce wai Najeriya a gwamnatance ko wasu jami'an gwamnatin Najeriya suna haɗa kai da 'yan ta'adda. Wannan magana ce ta banza, magana ce ta rashin hujja, kuma magana ce mara tushe. Kuma gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa yin irin wani abu da zai kawo rashin zaman lafiya a Nijar ba, domin me riban Najeriya idan makociyarta ta kusa-kusa kamar Nijar tana cikin tashin hankali? Ai ko mutum ne yake zaman maƙwabtaka da wani, idan ya zama na cewa gidan makocinka akwai wuta, akwai gobara ko akwai tashin hankali, kai ma kanka ba za ka ji daɗin zama a gidanka ba. So shi yasa bayan da za a yi a hankalce ma hankali ya yadda cewa wai gwamnatin Najeriya za ta so ya zama na Nijar ta faɗa cikin rudani ko kuma za ta haɗa kai da wata ƙasa ta daban wanda ba ma mutanenmu ba, wanda ba ma kalar fatan mu ɗaya ba ko yaran mu ɗaya da su, a ce wai mun haɗa kai da su domin a cutar wa maƙwabtanmu kamar Nijar. Muna kira ga jama'a da su yi watsi da waɗannan kalamai na Abdurrahman Tchiani, wanda ya yi su ne kawai domin ya haifar da rudani ya kuma kawo manaƙisa da rashin yarda a zamantakewarmu, amma a zahirin gaskiya babu wani abu makamancin haka. Mu shawarar mu ga Tchiani da jami'an gwamnatinsa shine su fuskanci matsalolinsu na cikin gida. Najeriya ko wata ƙasa ba ita ce take da hannu wajen al'amuran Nijar ba. Su suka yi abin da yake bai dace ba, kuma su suke da damar yin abin da ya dace domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli ko kuma fitar da talakan Nijar daga halin da ya samu kanshi.
Malamin Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Wataƙila wannan lamari ya faru ne biyo bayan wasu rahotanni sun nuna rundunar sojin Najeriya ta kai hari ga sansanin 'yan ta'addar Lakurawa a ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto, wanda mutane 10 suka rasa rayukansu yayin da waɗansu suka jikkata. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta ce 'yan ta'addar Lakurawa rundunar ta kai wa hari, ba wai mutanen da basu ji ba basu gani ba. A don haka ma masu tunanin an kai wa farar hula hari su canja tunani. Sai da kuma wannan na faruwa a lokacin da an san yadda manufofin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali, wanda rahotanni ma sun fara nuna cewar an fara samun takun saƙa tsakanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaba mai ci Bola Ahmad Tinubu sakamakon waɗancan manufofi da shugaban ke kawowa a Najeriya, wanda shugaba Buhari ke ganin ƙoƙarin durƙusar da yankin arewacin Najeriya ne. Wata jaridar yanar gizo mai suna Newsweek Najeriya ta bayyana wannan labari, inda ta ce jagororin yankin kudancin ƙasar nan, musamman yankin Yarbawa, sun yi tsinke a garin Daura domin tausar ƙirji ga tsohon shugaba Muhammadu Buhari bayan da aka bayyana an ja wancan zare. Rahotanni sun nuna tun a ranar 11 ga watan Disamba na wannan shekara ne dai wasu jagorori da suka haɗar da Adeyeye Enitan Ogunwusi, wanda shine Oni of Ife, da wasu daga cikin masu kumbar susa daga shiyar kudu maso yammacin wannan ƙasa don shiga tsakanin wannan rikici da ke neman ɓallewa. Da aka ce tsohon shugaban ƙasar bai aminta da wasu daga cikin manufofin Tinubu ba, musamman sabuwar dokar haraji da shugaban ya aikewa zauren majalisa don amincewa. Jaridar ta sake bayyana cewar Aisha Buhari, wadda ta taka rawar gani wajen shawo kan mijinta ya mara wa Tinubu baya gabanin zaɓen shekarar 2023, bayan da tun a farko ya ki amincewa, inda ya nuna goyon bayansa ga Sanata Ahmad Lawan, tsohon shugaban majalisar dattawa. Ita ma ta fara da damar goyon bayan Tinubu, inda ma aka ce tuni ta janye jikinta daga dukkan wasu lamura da suka shafi gwamnatin APC, duk kuwa da ƙawance da ke tsakaninta da Remi Tinubu, uwar gidan shugaban ƙasa mai ci. Wannan na zuwa ne bayan da ake ganin jam'iyyar APC da Tinubu na fuskantar ƙalubale a kakar zaɓen shekarar 2027. Kasancewar da yawa daga cikin waɗanda aka taho da su tun a yaƙin neman zaɓe an mayar da su saniyar ware. Buga misali da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, da wasu ma ke ganin haɗewarsu tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Mr. Peter Obi da tsohon gwamnan Kano Kwankwaso na iya zama barazana ga APC, duk kuwa da narkon da Tinubu ya bar wa PDP na rigingimu. Al'ummar ƙasa na ganin matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, la shakka za su juya wa APC baya, ganin kalaman shugaban ƙasar da ya yi a baya-bayan nan na cewar baya nadamar cire tallafin man fetur da kuma cewar ba zai janye ƙudurinsa na gyaran dokar haraji a wannan ƙasa ba. Shirin Baje Haja ya nemi fashin baki daga masana kan fassarar da suka yi wa kalamansa, inda Alhaji Inuwa Ahmad Hausawi, lakabin Inuwa Kano, ya yi mana tsokaci tare da fayyace ƙalubalen da ke tattare da salon mulkinsa.
In ka duba yadda tafiyar nan take daga saukar Buhari zuwa yanzu, malaman addini suna aljihu, sarakuna na aljihu, 'yan siyasa da yawa suna aljihu, har 'yan hamayyar an saye wasu, tun daga jam'iyya nan guda wanda ta riƙe ƙasar nan sama da shekara 16, kana ga an kasa barin ta ta motsi. To ina zan damu bayan na hana ku bacci? Wahala ma ta ishe ku, dole ku bani ne abin da nake so. Ai wannan shine kawai, ba wani abu ba. Da haka bai yi da na sani ba, amma kalmar tana da alaƙa da ƙarancin imani. Don manzo Allah ce ka tausaya wa al'ummar da suke ƙarƙashinka, ko uba ne ko malami ne, kai ko direba ne ya ɗauke ku zuwa wani gari a mota, ya tausaya muku da irin gudun da zai yi da irin ramin da zai faɗa da sauransu, domin a lokacin ƙarƙashin sa kuke, kar ku cutu. Kowa ya san cire tallafin mai ya cutar da 'yan Najeriya, ya jefa Najeriya kuma baya. Najeriya ta yi ƙaranci, hatta ƙarancin samun kuɗin da Najeriya take yi shi kawo cin bashin ma ya ƙaru. To duk abin ku da zai sa ka samu matsalar da zaka tafi neman bashi, ai ka san ka shiga matsala. Na biyu kuma da ya ce dokar haraji babu gudu babu ja da baya, gaskiya ne. Idan ka duba kamfanin da yake harkar harajin nan, kusan ana zargin na cikin gida ne, kuma abin da kamfanin nan zai samu idan ya haɗa harajin nan yana da kaso 15 iya kamfanin kawai.
Sannan jihar da za ta fi amfana shine jihar da wannan kamfanin yake zaune, garin da shi mai kamfanin yake zaune. Ai riba ne cikin riba, samu cikin samu. Da haka mutum ne ya shiryo kayansa don biyan bukatarsa, kuma ya ga abun ana son a tankwaɓe shi, da haka sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Alhaji Inuwa Ahmad Hausawi kenan, lakabin Inuwa Kano, guda daga cikin masu fashin baki kan siyasa da al'amuran yau da kullum. Shi ma dai Awwalu Soja Bakin Wafa ya zo da mamaki dangane da irin waɗancan kalamai da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya ce bai yi nadama ba wajen janye tallafin man fetur, kuma ya ce maganan haraji da ake so aka yi ta tirka-tirka a kai, ya ce babu gudu ba ja da baya. Baba bai duba halin da arewacin Najeriya suke ciki ba. Yan arewacin Najeriya suna cin dusa awara, suna layi. Alhaji, yanzu da ka zo kasuwar Wafa kana kallo awara ake sayarwa, ka diba yanda mutane suka gewaye mai awara kawai. Yanda ka san layin man fetur haka ake, to haka ake layi ana sayan awara. Alhaji, a wannan halin da ake ciki, tafasa gaba ɗaya ta arewacin Najeriya ta ƙare, talakawa sun cinye. Yanzu kuma bayan cin auren ma an dawo cin dusa awara. Wannan gwamnatin ta APC mara tausayi, wanda ba sa tausayin wanda suka dangwala musu, ina tabbatar maka da cewa ɗan arewa talaka ba shi da yadda zai yi ya kawar da wannan gwamnati, illa iyaka kawai ya mata alƙunutu.
Amma Alhaji, ba gashi akwai waɗanda ake neman su haɗe ba, kamar irin su El-Rufa'i, su Kwankwaso da sauransu?
Duk wa'annan dillalai ne. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso dillalin APC ne, abokin Bola Tinubu ne. Idan aka buga aka kada aka raya, APC yake wa aiki. Waɗannan mutanen, yadda Bola Tinubu ije ya samu 'yan majalisa ya antaya musu kuɗi, ka duba fa bisa zargi an ce constituency project kusan biliyan ɗaya aka ba 'yan majalisar tarayya, sanata kuma banda Allah ba wanda ya san abin da aka angaza masa, gwamnoni kuma banda Allah ba wanda ya san abin da ake angaza musu duk wata ko duk wata uku. Saboda haka wannan kuɗaɗen da aka basu, da Bola ya kai kasafin kuɗi ya ce tazarce kawai kowane ɗan majalisa kujerarsa zai koma. Saboda haka da wannan abin waye ya isa ya haɗa kai ya kada su Bola? Da shugabanninmu, shugabannin jam'iyya da 'yan majalisunmu da kowa da kowa, har malamanmu ma, har dattawanmu, har sarakunanmu, kuɗi suke so. Mai girma Bola Ahmed Tinubu ya saye mu gaba ɗaya, illa iyaka kawai talakawa ku duƙufa da alƙunutu. Wallahi in ba alƙunutu kuka yi ba, gwamnatin Bola Tinubu sai ta maimaita. Allah shi kiyaye.
Awalu Soja Bakin Wafa kenan daga siyasar jam'iyyar APC a nan Kano. Sai dai kuma a siyasance har yanzu ita kanta jam'iyyar PDP ɗin da wasu ke ganin ita ce za ta zama maslaha ga al'ummar Najeriya, rikicin cikin gida ya zamar mata ɗan zani mai ya ɗaurawa bayan da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ƙudiri aniyar ganin jam'iyyar a ƙas kamar yadda wasu ke faɗi. Ko da a baya an ga yadda jam'iyyar ke fuskantar ƙalubale da ba lalle ta zama mai ƙarfin adawa da za ta iya karawa da jam'iyyar APC ba. Tunda wasu na ganin Nyesom Wike yana yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu aiki ne don gurgurta jam'iyyar PDP da ƙarfinta gabanin zaɓen shekarar 2027. Ko da a nan Kano ma dai rikicin jam'iyyar na ci gaba da ci, musamman na shugabannin PDP wanda aka ce wasu tsagi sun ce basu gamsu da zaɓen cikin gida wanda ya tabbatar da Honorable Yusuf Ado Kibiya a matsayin shugaba. Daga gidan siyasar ambasada Aminu Bashir Wali na ganin butulcin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi musu a siyasance lokacin girbewa na nan tafi, kamar yadda Alhaji Wada Masu ɗan Bayero ya zo da waɗannan kalamai.
Abin mamaki, abin takaici, Alhaji Ibrahim Shekarau, kayi sanata, kayi gwamna, kayi minista, amma ka fito a taron wai kaddamar da waɗanda aka raɗa su ne shugabanni, kana cewa ga shugabanni mun zaɓa, SS sun yadda, INEC ta yadda, sama ta yadda. Kana kuma cewa ƙarin mai ƙarya wai ta sha ƙarya. Wannan a matsayinka na jagora na shugaba duk wace ka ba. Rigimar bursu ta murfa ce kawai, tsarin da aka ne ba daidai ba. Ai zan ta gaba na Kano aka ɗauki ɗorar.
To amma idan ka faɗa haka, ana ganin akwai makusantan ku ai irin su shi shugaban jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yamma. A tare kuke a siyasa a baya, amma me isa yanzu ya bi wancan tsari bai bi tsarin da manufar da kuka tun daga farko ba?
Abin da ka faɗa gaskiya ne. Bello Hayatu Gwarzo duk har da muka sha duk tare muka yi ta ci. Kuma memba ne shi na NWC, shi kamata ya kare mana mutuncin mu a can sama. Ya kare ba. Ta nan shekaru ya samu dama. Ai kafin da suka ce sun ɓangaren ba ka ja shigo jami'ar PDP. Kowa tsoro yake ji babu.
Alhaji Wada Masu kenan kusa a siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Sai dai kuma waɗannan kalamai da Alhaji Wada Masun ya yi bai yi wa wasu daga cikin ahalin siyasar gidan Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau daɗi ba.
Inda ma suka ce a siyasance fa an binne siyasar gidan ambasada Aminu Bashir Wali. Cikin waɗannan kalamai kenan da kakakin PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso Rabi Basar Daune ke waɗannan kalamai.
Dan takarar da ya takara na neman ciyaman bai haye primary election ba, yayi majalisar jiha bai haye primary election ba, majalisar tarayya bai haye primary election ba, takarar gwamna ta kare a rigima, ka tashi da ƙuri'a 15,000. Wai kai ne yau ka ja baya kake tunanin cewa kai ne jagora. Wannan abun takaici da bakin ciki yana da yawa. Kuma na rantse da Allah ina bawa Sadiq Wali shawara, wallahi azimu little da ka ɗauko to a siyasance shine makashinka, a siyasance shi zai kai ka makabarta, domin baya rayuwa in ba buƙatar kansa ba, baya rayuwa in ba abun da ya shafe shi ba. Ina mai tabbatar maka da cewa zai yi amfani da kai ya hallakar da kai ya kuma jaka cikin rigimar da babu ruwanka a ciki. Mu a matsayin mu na yan gwagwarmaya mun zo mun samu kuna na rigimar da ku, muka zo muka mara maka baya, ka zo ka zama dan takara cikakke, kake shiga ko ina a jihar Kano tare da goyon bayan mu da kuɗin mu da jinin mu da lafiyar mu. Yau an wayi gari jagoran mu shine abin zagi a wajenka. To ina so in tabbatar da duk wanda yake jin cewa zai taba mai girma Sardaunan Kano, wallahi azimu ba za mu bar shi ba, domin mai girma Sardaunan Kano a jihar Kano ba wanda ya isa Sardaunan Kano ya kalle shi mayar masa da martani. Amma mu mun ji mun gani, mun karɓi rigimar, za kuma mu yi ta da yardar Allah.
Rabi'u Basar Daune kenan, kakakin jam'iyyar PDP na yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Yana waɗannan kalamai ne a lokacin da muka karɓi bakuncin Nura Hassan Ungoggo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, da ya ce a yanzu Sanata Barau I Jibrin bai kamata ma ya mai da hankali wajen karɓar 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ba, inda rikicin cikin gida na neman shanye siyasarsa.
Babban kalubalenka ba NNPP ba ne, babban kalubalenka a jihar Kano mutanen jam'iyyar APC su suke rigima da kai. In ma ka sani ka sani, in ma baka sani ba yanzu mu sanar da kai ka sani, su suka tanade ka. Duk wannan abun arzikin da wannan abun alkhairin da kake, wallahi azimu sun tanade ka, lokaci kawai suke jira. So da haka ka ɗauke tunaninka da wani hankalinka da kan wata jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ka zo ka yi fesin ɗin rigimar cikin gida da za ka yi fesin ɗinta wanda za ta tunkare ka gaba gadi, wanda ba ragayya, kai ka sani, in ma baka sani ba to ka ƙara shiri. Wannan shine magana ta gaskiya. Na biyu kuma muna kira da jan hankali ga al'ummar, ya kamata mu dinga saka halacci da halacci, ya kamata mu dinga tuna alkhairin da wane mana jiya, kar yau mu rufe idon. Ina jan hankali da kira ga abokina kuma abokin arziki da ake harka arziki, Sunusi Kata Mudubi, kayi kuskure kuma dole mu gaya ma kuskurenka. Musa Iliyasu Kwankwaso ko tsirara ka gan shi iya yawo, ya kamata ka cire kayan jikinka, gara kai a ganka tsirara da a ga Musa Iliyasu Kwankwaso tsirara. Duk abin da Allah ya wa dan adam Musa Iliyasu ya ma kai malam Sunusi Kata Mudubi. Haka Musa mun gaya mar tun a lokacin da kowa bai iya zuwa gaban Musa ya gaya mar gaskiya ko ya gaya mar kuskure. Ni na tunkare shi na ce Rabiu Kwankwaso dan uwanka ne, wannan adawar da ake ta siyasa ta yi yawa, mai girma kwamishina ya kamata a sassauta. To wannan rana ake gudu, kar a yi saƙa a mugun zare. Yanzu Sunusi Kata kai abun kunya ne a gare ka a ce ka zo kana mai da Musa Iliyasu Kwankwaso. Ba abin da baku kulla ba, abin da baku yi ba, shekara 20 ba wasa bane, shekara 20 kuke ɗawaina kai da Musa Iliyasu Kwankwaso. Ai ko kun samu saɓani ko kun rabu, kar a ji cin mutuncin Musa daga bakinka.
Nura Hassan Ungwaggo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC. Sai dai kuma kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a yanzu sun ga bayan jam'iyyar PDP, wanda lokacin zaɓen shekarar 2023 ta ƙare da ƙuri'a 15,000. A yanzu abin da ya sanya a gaba shine ganin bayan siyasar jam'iyyar APC a matakin jihar Kano. Cikin kalamansa ya ce rashin kunyar da APC ke yi na nuna lallai nan gaba ita ma za ta ƙare da ƙuri'ar da ba za ta kai su ga gaci ba.
2023 ɗinnan jam'iyyar PDP ita ce ce mana fitina. Allah ya taimake mu a wannan zaɓe da ya wuce, PDP a jihar Kano ta samu ƙuri'a 15,000. Yanzu APC ce take nuna alamar rashin kunya. Wanda muke target shine Allah da kasu wuce su ma 15,000. Sanda PDP suke rawar kai muna jawo hankalin su, gani suke abin na wasa ne, amma dai kun gani suka kare a jihar. Yanzu ba a magana tun da jama'iyyar ta samu 15,000 zaɓen gwamna tana da bakin magana. Don Allah da ita ba za ta samu 15 ɗin ba nan. Kuma wancan lokaci ne ma muka samu ƙwararre na ɗauko sabuwar jama'iyya, cikin watanni aka sanar da jama'a, aka yi aiki, amma suka ƙare haka.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.